Kam suna da littattafai ne muka siyo yanzu at least guda 300 ko? 300 ko 300 ba 20. Wanda muka siyo za mu raba wa bayin Allah nan. So Malam Haruna, Masussuka ya ce wai a daina raba musu hadisai. Shine nake cewa ga wannan, kun gan su nan. Kam suna hadis ne guda 100 muka saya, za mu raba wa bayin Allah Na nan ɓangaren kenan.
Na nan ɓangaren kenan.
Daga nan kuma za mu je wani ƙauye za mu raba musu. So abin da muke faɗa, Malam Haruna, su 'yan Ƙur'ani zalla da suke cewa bai kamata in mutane sun karɓi musulunci ana koya musu hadisi ba. So abin da muke faɗa, suna shiga ƙauyuka kamar yadda muke shiga ko? Suna da'awa, suna kiran mutane. Idan mutane sun musulunta, sai su ɗora su akan Ƙur'ani zalla. Amma mu in dai har a wurin mu mutum ya musulunta, to dole za mu ɗaura shi akan hadisi, za mu ɗaura shi akan Bukhari da Muslim. Wannan shine fahimtar mu. Saboda haka wayannan bayin Allah da kuke gani, wannan yana ɗaya daga cikin garin da muka ajiye malamai. Akwai malamai guda biyu wanda muka ajiye su, kuma under foundation ɗinmu muke biyan wannan malaman. Wannan yana ɗaya kuma daga cikin, ina ga wata 2 da ya wuce ne na muku alƙawarin za a ajiye malami ko? Sannan kuma ajiye malami a nan ko ba a ajiye ba? Yanzu wane hadisi za ku karanta mana? Ba na so a yi karatun Qur'ani yau, Malam Haruna. Ina so a mana karatun hadisi. Kuma na karatun hadisi mu ji. Ku buɗe baki sosai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الأول. Hadisi na ɗaya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, لعن الله من لعن والديه. Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa iyayensa. Rawahu Zahabi, Zahabi ne ya rawaito. Alhadisu sani.
To.
Hadisi na biyu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, لا يدخل الجنة عاق ولا مدمن خمر. Mai saɓa wa iyayensa da mai shan giya ba za su shiga aljanna ba. Rawahu Nisa'i wa Ahmad.
So ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. So Allah Ubangiji ya muku albarka. Allah Ubangiji ya ƙara dawwamar da mu a wannan addini na musulunci. So a karatun Qur'ani a wani sura kuka tsaya? Wailul likulli. So ku karanta wailul likulli mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة.
So alhamdulillah.
Yanzu abin da ya sa zan magana a nan, yanzu da yake cewa mu tsaya mu yi iya a waya, mu tura.
Kar a shiga ƙauyuka.
Kan a shiga ƙauyuka. Yanzu waɗanda ba su da ba ma wannan ba. In ba ta muna shigowa ba, ta ina za mu nemi yadda za mu ga yadda suke? Mu nemo malaman da za su ci gaba da karantar da su, mu ci gaba da supervising abin da suke yi, ta waya zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Mu ba ma faɗa, amma dai ya gyara.
Kuma yawancin ƙauyukan da ake shiga ma akwai sabis, Malam Haruna.
Yasa da na gani abin ya ɗaure min kai. Inda muke shiga wanci babu sabis. Ɗaiɗai ku ne ke da irin iya ganin sabis. Amma wai ka ce wai mu zauna mu yi da waya, mu tura. Yanzu ta ina za mu turo mu zo wannan abin da muke, wanda abin ya tabbata? Wannan kuma mu ba aikin mu
Yanzu ba ne. Malam Haruna, ka duba bayan Allah nan, ƙasa da wata 3 yanda suka koyi. Yanzu wa'annan ƙasa da wata 3, yanzu wa'annan bayan Allah nan da suke karatu, da yawa daga cikin su za ka ce musulunta suka yi. Yanda ko wa'anda ƴaƴan musulmai wanda aka haifa a musulunci wanda ba sa karatun Qur'ani mai kyau haka.
Wallahi wasu ba za su To.
Saboda yanda aka aje musu malamai, malamai suka mayar da hankali suna koya musu.
Mu ke biyan malaman nan, in ba mu visiting ta ina za mu sani? Albarkacin abin da mutane ke badawa mu biya.
Shi yasa wannan mutum muke cewa wallahi maƙiyin addinin musulunci ne. Saboda haka
fatan Allah dai shirye shi, Allah ya gane shi.
Ku kuna goyon baya daina koya muku hadisi? Kuna goyon baya daina koya muku hadisai?
A'a, abu ɗaya ma dai suna goyon bayan mu daina zuwa nan.
Kuna da goyon baya mu daina zuwa? Kuna so mu daina shiga ƙauyuka? Mu zauna a gidajenmu tare da matanmu kamar yadda Masussuka yake zaune a gidan shi tare da matan shi?
So masu suka kaji sun ce ba za su mu daina zuwa, saboda haka maganar ka za mu ɗauka ba nasu ba. So.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.